Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A wannan bidiyo insha Allahu zan yi bayani a taƙaice akan inverted hammer da kuma shooting star. Idan wannan ne karo na farko da ka fara kasancewa a wannan channel tamu, da Allah ka daure kai mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da ainihin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Domin a wannan channel ɗin insha Allahu za mu dinga kawo bayani akan abin da ya shafi cryptocurrency da kuma forex trading, yanda ake technical analysis, fundamental analysis da kuma sentimental analysis. Duka insha Allahu idan kana bibiyan mu a wannan channel, duka za ka samu wa'innan ilimuka cikin sauƙi. Sannan kuma muna da ainihin group a Telegram wanda muke ba da free signal, so za ka iya bi. Idan a TikTok kake kallo, za ka iya bi ta bio ɗina, za ka ga link ɗin. Idan kuma a YouTube kake kallo, to za ka iya duba description, za ka ga link ɗin, sai ka ainihin yi joining. Muna ba da free signal insha Allahu. To kamar yadda na yi bayani cewa insha Allah zan yi bayani akan inverted hammer da kuma shooting star. Zan fara bayani akan inverted hammer. Shin ya ake gane inverted hammer? A ina ne inverted hammer idan ta fito za ta ma aiki? Sannan inverted hammer shin akwai tana da ƙarfi da za ta iya baka abin da kake so a lokacin da ka shiga kasuwa? Tabbas duka wa'innan a wannan bidiyo insha Allahu zan yi ƙoƙari gurin yin bayanin sa. So na farko, inverted hammer ana samun ta ne a lokacin da ainihin market take downtrending, market take downtrending, market take downtrending, sai lokacin da ka fitar da ainihin zone naka, wato demand zone naka ko kuma support naka, sai market ta zo daidai wannan gurin. A lokacin da market ta zo daidai wannan gurin, to a lokacin ne za ka duba shin wani kalan confirmation ne ka samu. To a lokacin ne idan ka ga za ka ga ainihin an samu wannan inverted hammer ɗin. Gashi nan na yi circle nasa inda aka sa buy point ɗin nan, to a nan aka samu inverted hammer. To amma fa ba wai daga ka ga wannan inverted hammer ɗin a zone ɗinka ba shi ke nuna cewa a'a, daga nan lokacin market za ta juya ta yi reverse da koma can inda ta fito. Wannan ba shi ne haka ba. Wannan dai alamu ne ko kuma ce signal ne wanda yake nuna ma cewa fa market daga nan za ta iya canja direction zuwa wani gurin. So wannan na ɗaya daga cikin confirmation wanda mutum zai iya dubawa, but amma akwai waɗansu confirmation wanda ya kamata a ce mutum ya duba kafin ya enter trading. Haka idan aka ana shooting star tana bayyana ne a lokacin da ake uptrending, ake uptrending, ake uptrending, sai market ta zo kan resistance naka ko kuma ce supply zone naka. Idan market ta zo gurin supply zone naka, to a nan ne za ka tsaya ka duba wani kalan pattern ka samu, wani kalan candlestick market ta yi forming a daidai wannan gurin. To a nan ne ake samun shooting star. Idan ko aka samu shooting star a zone naka, to wannan yana baka alamun cewa market za ta yi reversal ta dawo ainihin downtrending. Amma ka sani cewa ba wai daga ganin shooting star a zone naka ba shi ke nuna cewa guarantee market za ta iya reverse. Akwai waɗansu confirmation wanda ya tsaya ya kamata a ce ka tsaya ka duba, ka tantance, ka tabbatar da cewa shin wannan shooting star da na gani za ta min aikin da nake so kuwa? Daga nan sai kai enter trading. Wannan shine a taƙaice bayanin da na zo muku da shi yanda ake bambance shooting star da inverted hammer. Inverted hammer ana gane ta ne a lokacin da market ta zo take downtrending. Shooting star ana bambance ta ne a lokacin da market take uptrending. Sannan in ka lura gurin uptrend sell point ɗin nan, shooting star point wannan wato wick ɗin yana kallon sama, sannan shi kuma inverted hammer sannan shi ma inverted hammer wick ɗin shi yana kallon sama. To ta ya ake bambance su? Shi inverted hammer lokacin da market take downtrending a nan ake samun inverted hammer. Shi kuma shooting star lokacin da market take uptrending a nan ake samun shooting star. Wannan wajen sell signal ne. Inverted hammer kuma wajen buy signal ne. Sai a tantance su, a kuma tsaya a gane su, a tantance su ta yanda duk yanda aka gan su za a iya ganewa. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ƙara mana basira baki ɗaya. Sannan kada a manta da like da share da kuma subscribe domin ci gaba da ainihin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan kamar yadda na gaya muku, idan mutum na son shiga signal group namu free, zai duba link a bio ɗina in a TikTok ne, in kuma a YouTube ne akwai a description. So mun gode sosai.